Baba Suda, Sarkin Labari.
An daɗe ana cigiyar tukwanen tuwo na mata a unguwa da ma sauran wasu mahimman kayayyaki na daban, ashe duk suna wani kango an haƙa ƙaton rami an zuba ciki an binne.
A ciki ɗin sun haƙa fafin rami kamar sokawai.
To hattara iyaye mata, uwar gida kowace ta sa ido ta ankare da tata tukunyar ƙarama ko babba, domin dai ita ma wata ƙatuwar tukunyar dahuwar awara an neme ta an rasa sama ko ƙasa.
Na tashi daga awara na shiga cikin ɗaki, kamun na dawo sai na ji an ja tukunya.
To ko me sirrin binne tukwanen tuwon na mata a rami, ko shi ma wani asirari ne na daban ake haɗawa da tukwanen tuwon na mata?
Dan tukunyan nan ta gidanmu, duk yaran gidanmu ta girme su, akalla tukunyan nan ta fi shekara 30.
A hannu guda kuma ya karɓi ₦20,000 an bashi ya irga ƙyalƙyal, shi kuma ya zo wajen biya ya cire zirikan baya ta koma ₦200 tabɗijan.
Na ɗauko cash 20,000 na bashi, sai ya cire ziran guda biyu na bayan wannan 20,000 ɗin, sai ta da ₦200.
To bayan an gano shi ya ji bibiya da aka matsa shi da bincike sai ya koma kurma.
Wurin me POS.
Turƙa shi, majiya aka ƙare daga gidajen ajiya da gyaran hali kuma masu zaman wani wadi da idan ya ƙare za a sallame su, su sai a ba su abinci gabza garau-garau ɗin ƙarshe kawai dai a ci dankar a mutu.
Abinci ne za a baka domin kai surviving. To mutane su gane yadda zaka ci abincin da daɗi ba irin haka nama abinci.
To a hannu guda su kuma masu ɗaurin dimin da'iman na sisi kwandam daga can sai dai ko a lahira abinci mai daɗin gaske mai ginin jiki da zai sa su yi kaurin wuya da ƙarfi ake dafa musu, kuma su sau uku ne a wadace.
Akwai ɓangaren da ake fifitawa, wato wanda aka yi musu hukuncin kisa.
To ko me hikimar bayar da mai kyau mai daɗi ga waɗanda su kashe su zama a yi, shi kuma wanda za a sallama a bashi wancan garau-garau ɗin? Huɗubar Juma'a ta yau kuma tsokaci te akan naci da juriya wajen roƙon Ubangiji, ba a gaggawa da ci da zuci, yanzu na roƙa yanzu nake so a biya mini.
Yawan addu'a da nacewa da kuma rashin gaggawa cewa sai an amsa ma abin da ka nema yau gobe ka gan shi.
To ku zo mu je cikin shirin majuwar warar zare da abawar kanin gaba ɗaya.
Alhamdulillah, masha Allah, gidauniyar Tsoho Alasan Foundation ƙarƙashin jagorancin Injiniya Sani Tsoho Alasan ta shirya tsaf domin koyar da al'umma sana'o'in dogaro da kai kyauta don fatattakar zaman kashe wando da yawon bin inuwa. Gidauniyar Tsoho Alasan Foundation ta shirya koyar da yadda ake haɗa sinadarin ɗanɗanon miya da waken soya da famfas ɗin yara da audigar mata da wandunan yara, wanda a yanzu za a fara koyar da yadda ake haɗa sabulun wanka da wanki da na tsaftace banɗaki da sabulun ruwa irin na zamani cikin kwanaki 4 rak. Abin da za ka fara yi domin samun damar cin gajiyar wannan shiri shine ka mallaki fom ɗinka akan kuɗi ₦3,000 kacal, domin bayar da horon kyauta ne. Ga mai buƙata sai ya garzaya ga ofishin gidauniyar Tsoho Alasan Foundation lamba 75 da ke saman benen Plus One Mobile akan titin Ibrahim Taiwo Road, gini da ke kallon El Samad Plaza a cikin birnin Kano, ko a kira lambar waya 08067756633 da kuma 08068048127.
Baban Abdul, ni fa gaskiya na gaji. Kullum yaran nan faman biyan kuɗin makaranta ake, amma jiya yau ni kawai Madina za a kai su.
Madina, haba, ina naga kuɗin biza da tikitin da zan kai su Madina.
Ha.
Me ya baki dariya kuma?
Habba, ai dole Ne maka dariya, yanzu kana cikin garin nan baka san hamshakiyar makarantar Madina College ba?
Aha, na kuma gane.
Ai Madina College Kano haɗaɗɗiyar makaranta ce da suka tanadar wa yaran mu tsarin koyarwa mai nagarta da kuma shirya muku ɓangarorin karatu daban-daban da suka haɗa da koyar da yaran mu ilimin boko zalla a ɓangarorin pre-nursery, nursery da kuma ɓangaren koyar da larabci, ilimin addini a ɓangaren yini da ya ƙunshi karatun boko da na islamiyya tun daga ƙarfe 7:30 na safe har zuwa ƙarfe 5 na yamma.
Ɓangaren sakandare tun daga GSS1 har zuwa GSS3.
Makarantar Madina College Kano.
Adireshin suna nan a gurin gawa layin primary da Jambulo Gate na biyu da Kadawa Rijiyar Zaki da Yamadawa Ɗorayi Babba.
A ƙaramar hukumar Gwale.
Don ƙarin bayani a kira 07032321832 ko 08038383103. Madina College, ilimi gishirin rayuwa.
Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki ne yake muku lale marhabin ta cikin wani sabon shirin na Baba Suda a wannan rana ta Juma'a uwa albarka, Juma'at rahmatullahi mai tagwayen alhairai, wadda kamar kowace rana za mu yaya labulan shirin da karatun labarai a taƙaice.
Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta jihar Kano KANSIEC ta ce a ranar Asabar ɗinnan za ta dakatar da fidda gwanin 'yan takara na jam'iyyu, yayin da a ranar Lahadi 15 ga wata hukumar za ta fara sayar da fom ɗin shiga takara. Wannan dai na zuwa ne bayan da hukumar ta ce ta rage kuɗaɗen sayan fom ɗin takarar shugabannin ƙananan hukumomi daga naira miliyan 10 zuwa naira miliyan 9, inda na kansiloli ta mayar da shi naira miliyan 4 daga naira miliyan 5 da yake a baya, kamar yadda shugaban hukumar Farfesa Sani Lawal Malumfashi ya bayyana. A nan kuma kotun majistiri da ke zaman wucin gadi a gidan gyaran hali na Goron Dutse ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Ibrahim Mansur Yola ta yanke wasu matasa hukunci ta kuma sallami 13 daga cikinsu cikin mutane 35 da ake tuhumar su da laifin damun jama'a da kuma samun su da makami har ma da yin ɓarna. A zaman kotun na yau, mai gabatar da ƙara ya shaida wa kotun cewar shawarwarin gwamnati ya fito, wanda hakan ya sa aka sallami mutane 13 saboda ba a same su da laifi ba. A can jihar Borno kuwa lamura sun koma daidai bayan da aka shiga rana ta biyu da fara janyewar ruwan dam ɗin Alo da ya balle zuwa cikin al'umma tun a farkon makon da muke ciki, wanda hakan ya tilasta musu barin gidajensu bayan tafka asarar dukiya mai tarin yawa da ma rayuka da dama. Ƙarshen labaran kenan tare da ni Madina Shehu Hausawa daga sashen labarai.
To yanzu kuma sai wasu daga cikin saƙonnin rayoyinku da kuka turo akan jigon rahotanninmu na jiya tare da Jakadiya Khadija Abdulkadir, wanda ya kalli batun cutar ƙyandar biri da ma amai da gudawa da mashaƙo.
Za mu fara da ra'ayin Zainab Ahmad Ibrahim da take cewa Ubangiji Allah ya mana tsari da kamuwa da wannan cuta, su ma waɗanda suke da ita Allah ya ba su lafiya, waɗanda kuma suka riga mu gidan gaskiya Allah ya ji kansu da gafara. Shi kuwa Abba Yunusa Kibiya cewa yayi inna lillahi, kai jama'a da me za mu ji a ƙasar nan, ban fita daga wannan ba za mu shiga wannan, ya kamata kowa ya gyara tsakaninsa da mahaliccinsa ko za mu ga daidai, amma lamarin yana bani tsoro wallahi Baba Suda. Isa Muhammad Isa kuwa cewa yayi salam Baba Suda, mu dai kamar yadda muka ji ana cewa masu ta'ammali da cin dangin biri da karnuka da sauran bushmeat su ne suke kamuwa da ita cutar, fatar mu Allah ya yi mana tsari da ita. Bari mu je ga ra'ayin Jamilu Idris da yake cewa Allah ya yi mana katangar ƙarfe da ita, amma wannan yanayi na matsin rayuwar ba kowa ne ya damu da ya kare kansa daga cuta ba, yunwa ita ce babbar cutar man talaka. Ma'azzam mai caji Rano nasa ra'ayin cewa gaskiya ban san yadda nau'in cutar yake ba, amma muna dakon manyan likitoci don jin yadda take, kuma gaskiya ya kamata hajiya gwamnati ta kawo mana ɗauki. Allah ka kare mu da karewarka, amin. Bari mu karkare da ra'ayin Umar Yakubu Zango da yake cewa mu dai wallahi mafi yawan mutanen cikin birni ba mu santa ba balle alamominta, muna fatan hukumomi za su kawo mana ɗaukin da zai daƙile wannan cutar.
Jigon rahotannin ma a yau zai kalli batun yadda ta kace mene tsakanin 'yan gwangwan da tukwanen tuwo na mata a garin Ɗan Hassan da ke can ƙaramar hukumar Kura. Tsawon lokaci mata suna ta faman cigiyar manya-manyan tukwanen tuwansu na taron suna ko na biki, har da ma ƙananan abincin yau da kullum na gida. Da Da ma wasu mahimman kayayyakin na daban a gari gaba ɗaya, ashe duk suna wani kango an haƙa ƙaton rami an zuba ciki an binne. Har da ma wata ƙatuwar tukunyar tuwon biki ta ƙauye mai daɗaɗɗen tarihi.
Dan tukunyan nan ta gidanmu duk yaran gidanmu ta girme su, akalla tukunyan nan ta fi shekara 30. Muka duban duniya ba mu ganta ba.
Saboda gaskiya mutanen mu dama suna ta kuka, iyayen mu mata.
Idan ka zo cikiyar kayanka za su ce maka ka shigo ka duba, to in ka zo ka duba ba za ka ga komai ba. A ciki ɗin sun haƙa fafin rami kamar sokawai, sun zuzzuba kayan laifin a ciki, hau haya tension ɗin ma ita ma a ciki na ringa zaro su na ringa zarowa. Sai tukwane da suke zuwa cikin gari suke satawa mutane, mun sami irin tukwanen da karafan inji na niƙan tuwo, wanda shi karfan injin ma mai shi har Ƙur'ani ya gewaya, ya ɗaura an sace, ya kuma ɗaura an sace.
Sai kuma kekuna haka, sai wilin keke, sai dai abubuwa ga sun ina ga kai abun gaskiya ba daɗi wallahi.
To, ‘yan gwangwan dai tun da asiri ya tonu an riga an bankaɗo irin ƙazamin damun da suke yi fura jikin zani sai suka arce, don haka mai unguwar yankin na unguwar Makama a garin na Ɗan Hassan Umar Sani ya ce dama baƙi ne zuwa suka yi.
Dole mu ja kunne tunda na gaya maka hakimi yana tara mu ya mana jawabi, duk bakon da zai zo ku tabbatar kun san shi daga ina yake, mai izoyi, mai sana'arsa. To ba za ka gani ba sai dai ka ji an yi. Saboda haka ina jan hankalin ya kamata sauran masu unguwanni mu ɗauki wannan matakin, tunda yanzu an fara daga gurinmu, gashi an fara gani daga unguwata. Na ji ciwon abun fiye da kima.
To sai a yattara iyaye mata, uwar gida kowace ta sa ido ta ankare da tata tukunyar ƙarama ko babba. Saboda wannan matsalar a iya cewa kusan ko ina akwai ta babu birni ba ƙauye, ‘yan gwangwan suna zuwa su tare wasu na Allah da ma'aiki wasu kuma akasin hakan. Ko dai su ringa laɓaɓawa su sungumo tukunyar ta uwar gida da kansa a suru ko tsakar gida, ko dai da daddare ko kuma da gefen almuru la'asar sakaliya ana shirin yin sallah, kai wasu ma da rana ne ma idan sawu ya ɗauke sai su sungumo. Ko kuma idan an sungumo a kawo musu su siya, kaga kenan tunda akwai mai siye a kurkusa mai ɗauka sai ya samu sauƙi zargin ‘yan gwangwan sun haɗa fitina. Kuma dan bugun misali, ko a nan cikin gari ita ma wata ƙatuwar tukunyar dahuwar awara an neme ta an rasa sama ko ƙasa, kuma an yi zargin diddai tatsuniyar gizo ba ta wuce ƙoƙi.
Na tashi daga awara na shiga cikin ɗaki, kamun na dawo sai na ji an ja tukunya ɓirin. Muna fita ƙofar gida sai aka ce aiko yanzu nan aka ga ya kifa tukunya a kai, har kasuwar Kurmi mu ne, har ina ne mu ne, wajen sati guda muna abu ɗaya ba mu gan shi ba. Kuma wannan na biyu shi kuma na wanke ta cikinta da bai ɗinta. A kamun na fito daga cikin ɗaki tukunyan nan sai na neme ta ita ma na rasa. A lokacin da ma aka yi sata wallahi da na je na taya ta a bani ma ta hannu jiya suka yi a kai 40,000 ko 50,000. Na ce ba zan iya siye ba yanzu dai da guda ɗaya nake sai wata 'yan mitsitsiya.
To bayan ɗauke tukunyar sun dawo sun sake ɗauke ingarman murhun da ake ɗora tukunyar wanda shi na rodi ne ma kafin ƙasa aka yi masa, amma suka jijjige.
Murhun kuma na rantse da Allah shi ma wai kamun in shiga wanka sai aka tara an cire murhu, sai aka haɗu da shi can ya ɗauki murhu, aiko na ƴan unguwa sai suka yo mai ca aka yi tanar kasa, aka ce to kai wannan murhun in ka ɗauke shi ina za ka kai? Yace a kasuwar Kurmi suke kaiwa. A gaskiya sai dai su dinga adanawa. Ni yanzu kan kaina da na kwashe har uwar ɗaki nake kaiwa da murhun da komai an hana ni sakat. Na ce ni ko a ƙarƙashin gado ta kama na jingina gadon in ɗora kayan duk in adana su, ni dai dan in tsira da abin da zan sa a bakina.
To a kan batun dai jakada Abubakar Sabo ya tuntuɓi shugaban ƙungiyar 'yan gwangwan a nan Kano.
Sunana Aminu Soja. Gaskiya ire-iren su ne ɓata garin da suke shiga riga wannan sana'a su ɓata mana suna. Kuma mu ma ba mutanen gari ba, za mu sa ciyaman ɗinmu na yankin Kura abin da ya faru a garin Ɗan Hassan a binciko a ji daga ina yake. Idan an san yadda za mu same shi to ya gama sana'ar gwangwan, kuma Allah da in muka same shi mu ma sai mun hukunta shi, sai mun mika shi ga hukuma. Wannan dalilin shi yasa muka kafa kwamiti na task.
Force wanda za su dinga tace mana waɗannan ɓata gari da suke shiga rigar sana'an nan suna ɓata mana suna.
To labarin dai shine jigon rahotannin nama a yau, wanda za ku iya aiko mana da ra'ayoyinku a kansa ta lambar waya 08091144995 muna dakon. Kuma bayan mun wallafa labarin a Facebook, Baba Gaza ya gano yadda mutane suka yi muhawara a kai.
Za mu fara da ra'ayin Abdul Muhammad A. Musa, yake cewa Baba Suda, mu dai sai dai mu ce Allah ya kyauta, don wallahi haka ake fama da su, in kai wasu da tukunya ko wani ƙarfe da safe sai dai katarar babu shi. Alkasim Isa da ku ya ce Baba Suda, a gaskiya akwai matsala, ya kamata hukuma ta shiga cikin lamarin tunda an kai ga tona katon rami ana rufe manyan tukwane. Haƙun wannan zance haka yake Baba Suda, wallahi kwanaki haka aka ɗauki wa babar mu lamba 3 da muka je 5000 muka siyo mata, ba sabuwa ba, ga bata kai tatan girma ba, sannan ta ɗan ɓule, wallahi kullum za ta yi tuwo sai ta ce bata yafe mai ba. Wannan ra'ayi ne na Umma Affan, yayin da Hassan Babu shi Mahmud Ali ke cewa ai gaskiya dama na san za a yi haka, mu dama a gidan boss ba mu da su. Abdul Isa Garko ya ce Baba Suda, ni dai babu abin da zan ce sai dai Allah ya kyauta, ya kamata masu gwangwan ku tsaftace sana'ar ku, kada ku janyo ana muku wani kallo na daban. Adam Fatima yake cewa Baba Suda, lamarin sai dai addu'a, kuma da fatan Allah ya shirye su ya kawo mana sauƙi a cikin al'amuran mu, yayin da Aminu Hudu ke cewa suna nan da yawa, mu ma an ɗauke mana tukunya sai dai mu ce Allah ya shirye su, amin. Awale Ɗorayi, da ra'ayinka za mu gargare, kace tabɗi jan su da kenan, dama mutanen nan fa akwai masu ɗan hali ga wanda suke harka da su, sai dai kawai Allah ya sa su gyara. Wasu kenan daga cikin sakonnin rayuwanku da kuka kaɗa kan wannan maudu'i da Baba Suda ya buɗe a wannan rana. Gare ka sauran ɗinki.
Tuma dalla baba, kuma gabanin mu biya ta kasuwa mu ɗauko talla, za mu fara da yada zango a masallacin Juma'a na Masjidul Quba da ke Tukuntawa dab da gidan zu. Mu karɓo rahoton huɗubar Juma'ar daga bakin na'ibin limamin Malam Ahmad Ali, inda ta mai da hankali wajen naci da juriya wajen roƙon Ubangiji, ba a gaggawa da ci da zuci. Mutum ya ce yanzu ya roƙa kuma yanzu yanzu yake so a biya masa.
Yawan addu'a da nacewa da kuma rashin gaggawa cewa sai an amsa ma abin da ka nema yau gobe ka gan shi. Annabi Ayuba alaihi salatu wasalam aka ce sai da ya shekara wajen 18 yana fama da wannan larura, amma bai gaza ya ba wajen roƙon Ubangiji, da Allah ya kawo masa yayewar nan take Allah iya yi masa.
To Allah Ubangiji ya sa an faɗaka, za mu biya ta kasuwar mu ɗauko tallan.
An lura mai ilimi shike morewa.
An fa ƙara samun ci gaba.
Ko?
Kin san da cewa tun farkon kaddamar da katafariyar makarantar Al-Azhar take ta horaswa tare da yaya hazikan ɗalibai.
Ga abu a gida, tun ina kaucewa tambayoyin Amira yanzu ita take bani darasi?
Baya ga ingantattun malamai da suka yi tanadi da yasa ɗalibansu suka yi fice a fagen furta tantagaryar turanci, lissafi, fannin kimiyya da fasaha, ilimin na'ura mai ƙwaƙwalwa.
Na san waɗannan dahir ne a makarantar Al-Azhar tun daga matakin firi-naziri, naziri, firamare zuwa JS da ɓangaren Islamiyya da kuma haddar karatun Alƙur'ani zalla.
Yanzu a matsuguninta na farko wanda ke lamba 6 Darmanawa ɗan tsinke bayan gandun sarki Tarauni, an samar da sashen sakandare wato SS, sannan kuma an samar da sabon sashe a lamba 131 Hausawa Sabon Titi kusa da 'yan dillalai titin Isa Waziri.
Ina jin ka.
Inda ake gudanar da karatu tun daga matakin pre-nursery zuwa JSS3 da ta gomashin fom kyauta, kayan makaranta wato uniform, registration, littattafan rubutu da kayan rubutu duk kyauta daga matakin naziri zuwa primary.
Lalle wannan babbar dama ce ga masu son saka 'ya'yansa a matakin farko da kuma 'yan kome. Ba ni lambar wayar Al-Azhar.
08035981097.
Ƙwalƙoliyar daraja shi hau shi ɗare ɗan.
A duniyar rayuwa, namiji uba ne abin alfahari da akan yi ado da shi a koda yaushe, kamar yadda 'yan adam suke sha'awar kwalliya da cancaɗa ado da suturta jiki don samun nishaɗi da jin daɗi. Shakka babu. A El Samad idan ana batun sutura, kwalliya da cancaɗa ado, maza ma ba a bar su a baya ba, musamman idan muka yi waiwaye a lokacin da mazan suke mazaje da suka yi yayin da ake kiransu gayu masu wando pantalo da tarin suma, wato gashi ciko Maroko da takalmin da ake yi masa lakabi da high heel, ga tabarau da hula zanna. Ko da a baya mun ce a El Samad komai na mata ne, a yau kuma Muke tabbatar muku da El Samad for Men, wanda wuri ne na musamman a rukunin kantunan El Samad don faranta wa iyaye maza da samarin matasa 'yan kwalisa da kuma yara ƙanana manyan gobe. El Samad for Men, matattarar cikar kamalar mazaje da nuna ƙasaita, wuri ne da bashi da na biyu a duniyar suturin mazaje masu kiran kansu maza a cikin mazaje. Son kowa a kin wanda ya kasa kai kansa. El Samad for Men, wanda maza a yanzu suke yayi da nuna bajinta da burga daidai da zamani. El Samad for Men ɗaya ne tangan da goma a rukunin kantunan El Samad da ke kan titin Ibrahim Taiwo a Kanon Dabo, Nigeria. El Samad for Men, wuri na musamman da mazaje. A El Samad da ƙaramar riba muka dogara da neman albarka. El Samad.
Marabanmu. To yanzu kuma sai abin da ya shafi gidajen ajiya da gyaran hali, inda mai magana da yawunsa a nan Kano SC Musbahu Lawan Ƙofan Nasarawa ya rarrabe tsakuwa da tsaba tsakanin nau'ikan abincin da ake ciyar da mazauna gidan a nan Kano, har ma da ƙasa gaba ɗaya. Inda masu zaman wani wa'adi da idan yayi za a sallamo su ake ba su gabza garau-garau ɗin ƙarshe, kawai dai a ci dankar a mutu. A Turanci kuma ko mu ce yarensu na ‘yan cikin gidan suke kiransa da rashin.
Duk wanda ya kalli kalma ce ta Turanci, in ka je ka fassara duk me take nufi za ka gani. Ba wai abinci da za a baka da za ka take cikin ka ba, abinci ne za a baka domin kai surviving. To mutane su gane yadda za ka ci abincin ka a gidanka ka take cikin ka da daɗi, ba irin haka nama abinci yake.
To bari kuma ku ji, shi daddaɗan masu ɗaurin sisi kwandam daga can ɗin sai dai ko a lahira su ake ba wa su ci, kuma su ci a wadace, ga daɗi ga ginin jiki ya sa su yi ƙarfi, duk sinar kanarka kaurin wuya kamar wasu manyan alhazawa da suke morewa.
Akwai ɓangaren da ake fifitawa, wato wanda aka yi musu hukuncin kisa, kuma waɗanda su kullum fatan su shine su ma a daina ba su wannan abinci.
To ko me hikimar ba da mai kyau mai daɗi ga waɗanda dama su kashe su za a yi, su kuma waɗanda za a sallama a ba su wancan garau-garau ɗin?
Dalili ko shine ita gwamnati tana so yanda ka ɗanɗana wancan mutuwa ka kashe shi, mutuwar ya ji ta da zafi. To gwamnati tana son kai ma idan za a yi maka ya kasance a ce a kashe mutum da lafiyarsa. Yasa za ka ga ake ba su kulawa ta musamman yadda idan za a sa mutum igiyar rataya ko igiyar da za a kashe shi, a kashe shi da lafiyarsa. Ba wai a'a ka kashe mutum da iyalinsa misali a zo a dora maka igiya kana ramamme ba. A'a, ita ma gwamnati tana so yadda ka ɗanɗana wancan mutuwa ya ji zafinta, to kai ma idan za a yi maka ita ka ji zafinta. Wannan shine.
To maganin kar a yi dai Hausawa suka ce kada ma a fara, gwara ma mutum ya kiyaye aikata duk abin da ya san zai iya haddasawa a kai shi gidan. Allah ya kiyaye, amin. Dan ko jaka da Hassan Mamuda Ya'u da ya tuntuɓi wani da ya taɓa yin zaman gidan ya ce abun fa babu daɗi.
Abinci yadda ake kiran shi a cikin gidan shine dai gabza. Garin kwaki ne za a yi shi teba. Kaga ita teba duk ranar Alhamis ake yin ta a gidan nan. Sai ranar Asabar ranar da ake yin kunu. Kunun nan kuma ba a tankaɗe magarin, haka ake dama wannan kunun da disarsa da komai, haka za ku ci shi. Sai dai idan kun zo ɗaki ka tace wannan disar, ba za ka ci da ita ba. Da shinkafa da tuwo ba a tankaɗe gari, haka ake yin tuwon nan da disarsa da komai. Haka zalika shinkafa ma yadda ake kawo ta daga can inda ake kawo ta, a haka ake dafa ta. Ko ka ci ko kar ka ci dai dole ma dai kai san hikimar da za ka yi, dole ka ci ta. Ina kira ga matasa, ya kamata a ji tsoron Allah, sannan ya kiyaye dukkan kayan wani, ya kiyaye dukkan abun da zai je ya haɗa shi da hudda da wani wanda ya san cewa ba mutum ba ne mai kirki.
To gani ga wane dai aka ce ya ishi na tsoron Allah, kuma yanzu za mu gangara kan labarin rage zirika, inda aka yi zargin wani ya karɓi ₦20,000 an bashi ya irga ƙyalƙyal. Shi kuma ya zo wajen biya sai ya cire zirikan na baya ta koma 200. Bayan kuma an gano shi ya ji bibiya an matsa masa sai ya koma kurma. Tabɗijan, jakada Ma'azu Musa Ibrahim shine da rahoton.
To Baba Suda, matashin da ya kira kansa da Al'amin ana zarginsa ne da damfarar wani mai POS a unguwar Kuntau Ɗorayi Babba, wanda a ƙoƙarinsa na gujewa mai POS ɗin da ya damfara sai kuma ya faɗa hannun mutanen unguwa. Duk da dai ya ari muryar bebaye ya sanya a bakinsa, kamar yadda za ku ji shi da kanshi.
Suna na Alami.
Al'amin, daga ina kake ne?
Jambul.
Me ka zo yi nan unguwar?
Mama na ci ba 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 lafiya.
Me ake zargin ka da shi?
Wurin me POS na je na ciro kuɗi.
A nan kuma wasu daga cikin mutanen unguwar ce ta Kuntau da Suda ya tambaye su ko yaya suka gane wa idanuwansu a lokacin da al'amarin yake tsaka da faruwa, sai suka kada baki suka ce.
Ana bin sa sai je ya tsira gidanmu ya fita, sai da ya haura gida guda uku, in ya hau kan wannan sai ya tafi da gudu, ya hau kan wannan kaman mai tashi, yana dira na ƙarshen to Allah ya sa mai gidan ya kama shi. Masu shaguna su dinga kula da irin waɗannan mutanen ɓata gari sun yawa a cikin unguwa. Kamar yanzu wannan da ake tambaya sai yana cewa shi daga Janguza yake.
Ni dai ina zaune a wajen sana'ata kawai na ga mai shagon ya fito a guje, ya ce mun kulan mai da shagon. Bayan ya dawo yake cewa ai gashi ma an kama barawon, barawon ma yana ikirarin wai babansa ne yake ciwon kansa. Kaga wannan dai abu ne son zuciya.
Faruk Balarabe Kurawa shine mai POS ɗin da Al'amin ya je masa, ya gaya wa Suda yadda al'amarin ya kasance.
Kusan sau uku yana sayayya a gurina, har canji ma ya bari ranna. To sai yanzu kuma ya ƙara dawa ya ce yana son zan ma transfer. Ya bani ATM ɗin shi na cire, na buga mai 20,000, sai ya cire ziran guda biyu na bayan wannan 20,000 ɗin, sai ta da ₦200. Na ɗauko cash 20,000 na bashi.
Ba ƙarshe kai ya kai masa?
Wallahi ina karɓar POS ɗina ina duba sai na ga ₦200, na ga rage zero biyu, na ce ah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kuma ka riga ka bashi dubu ashirin.
Kuma riga na bashi 20,000, ni kuma sai na bi shi da gudu. Ya faɗa gidan wani bawan Allah wanda shi ya riƙe shi, saboda mutane sun taru za a iya illata shi a lokacin. Muka shiga ciki na ce ina kuɗi na, ya ce min ga kuɗinka. Na karɓi kuɗi na na ƙirga na sa su a aljihuna.
Wani kira za ka yi a ƙarshe ga masu sana'a na POS irin naka?
Ina kira da 'yan uwana masu POS su dinga kula da mutane, saboda mutane yanzu akwai salo-salo na damfara iri-iri.
To masu iya magana dai suna cewa ganin buzu a masallaci ya ishi tinkiya ta shiga tetayinta. Mu'azu Musa Ibrahim, Baba Suda.
To madalla, an gaida Ma'azu, kuma baki ɗaya da haka ne za mu naɗe tabarmar shirin a wannan rana. Yakubu Ibrahim Dogarai ne jami'in da ya ɗawainiyar sada ni da ku, sai abokan aiki ‘yan biyar sarakan zazu, har da taimakon Mu'azu Musa Ibrahim. Ni kuma Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki, nake rufewa da tammat bihamdillahi na bar ku lafiya, wassalamu alaikum.